An shirya liyafar cin abinci tare da karrama mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan manyan ayyuka na musamman. A ranar Juma'a 4 ga watan 8 shekara ta 2023 aka shirya liyafar cin abinci tare da karrama Honorable Nasiru Aminu Lawal akan sabon muƙamin da gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda ya bashi a babban ɗakin taro na Katsina Motel da ke cikin birnin Katsina. Tun da farko da yake gabatar da jawabinsa, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kankiya, Honorable Salisu Hamza Rimaye, ya yi godiya ga mai girma gwamnan akan muƙamin da ya baiwa Honorable Nasiru. Honorable Salisu ya ci gaba da cewa.
So kowace rayuwa tana da irin nata ƙalubalen. Ita nasarar akwai ƙalubalen cikinta, kuma rashin nasarar ma akwai ƙalubale cikin shi. So ɓangare ɗaya ana samun ci gaba ne, kuma nasara tana amfanuwa ne idan an yi haƙuri, an yi aiki tukuru ganin cewa an kyautata ma al'umma. So ina kira ga al'umma, musamman waɗanda muke jagoranta, to su yi haƙuri, su kuma ƙara zagewa, su daure, su yi duk abin da suke iya yi na ganin sun ba da shawarwarin da za a amfana ma al'ummar da aka suka zaɓo mu. Shi kuma wannan bawan Allah da Allah ya ba wannan shugabanci, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Ko babu komi ya yi takara karo biyu, kuma duk da bai samu ba ya bawa Allah, kuma sai Allah ya zaba mashi abin da muna ganin insha Allahu shine mafi alkhairi wurin shi. Muna kira ga al'umma karamar hukumar Kankiya da su bashi goyon baya, su kyautata mashi zato, su mashi addu'a domin ya samu nasara. Idan ya samu nasara, nasarar mu ce ga baki ɗaya, domin daga karamar hukumar Kankiya hito, kuma fatan mu shine ya hidda ƙaramar hukumar Kankiya kunya.
Ya ci gaba da cewa Honorable Nasiru, ka yi ƙoƙari wajen ganin samun nasarar jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Kazalika ya gode ma al'ummar da suka halarci wannan taro. Shi ma a nashi jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Kankiya, Honorable Musa Mai Kuɗi, ya yi ma ɗaukakin al'ummar ƙaramar hukumar Kankiya da suka zo godiya akan taya ɗansu murna.
Ina so amfani da wannan dama in yi godiya ga gwamnatin jihar Katsina ta Malam Dikko Umar Radda bisa ga halarci da karamci da taima al'ummar ƙaramar hukumar Kankiya da jihar Katsina baki ɗaya. Mun gode, Allah ya riƙa masu, Allah ya taya masu cikin shugabancinsu, kuma Allah ya hana masu jin kunya. Wa'annan bayan Allah da Allah ya ba ɗaukaka, muna yi muku murna, muna roƙon Allah ya riko da hannayenku bisa ga shugabancin da za ku gudanar. Sannan ina ba da shawara ta haƙuri, haƙuri, haƙuri da al'umma. Dama bisa layin aiki, ba shakka haƙuri arziki ne. Nasiru Lawal Aminu ya nemi takara ta State Assembly, Allah bai ba shi ba. Da shi da wanda Allah ya ba, ba mu taɓa ganin bambanci ba. In an haɗu a yi wasa, a yi dariya, in za a ta yi aiki tare ake ta aikata. Duk abin da zai makan shi ya yi don mai gemu ya samu kujerar shi, kuma Allah ya amsa, mai gemu ya samu. Shi ma ga sakamako Allah ya yi.
Da yake gabatar da jawabin godiya, sabon mai ba gwamnan jihar Katsina shawara, Honorable Nasiru, ya fara da godiyar shi ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da gode ma ɗaukacin al'umma da suka zo domin taya shi murna. Honorable Nasiru ya kuma roƙi al'umma da su taya shi addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala domin samun nasara na sauke nauyin da aka ɗora mashi.
Kuma insha Allahu zan kasance mutum mai tunani da nazarin me ya dace a yi al'umma, musamman al'umma ƙaramar hukumar Kankiya.
Ya kuma yi godiya ga gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda, akan wannan matsayi da ya bashi. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su, daga ciki akwai shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kankiya, uwayen ƙasa, 'yan uwa da abokan arziki da sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'ud Abu, Mobile Media Crew.